Wato Dr. Idris Bauchi ma haka kuka dinga zagin shi, 'yan fina-finan nan ba ku da tarbiyya. Wato wasu ba su fahimci Dr. Idris ba a lokacin da ya kasussuka kusan guda 100 akan 'yan fina-finai da ɓatan basirarsu da rashin ɗaukar izinarsu da illarsu cikin al'umma. Wato yanzu ku duba ku gani, wanda zai musu nasiha za su zage shi. To wannan ba komai ba ne, haka sunnar da'awa take dama. An ce mana asabaru alal azafi, haƙuri a bisa cutarwa da za a yi ma akan da'awa. Dama mu burinmu wannan bidiyo da kuke taɓa-taɓan juna da ke da mijinki, tun da muka yi miki nasiha ta ratsa ki, kin daina fitowa da mijinki, to ko iya nan alhamdulillah. Amma ki sani za ki nadama a nan gaba lokacin da ba za ta amfane ki ba. 'Yan fina-finai, tun da saƙon nan yana kai muku, ba zagi ba, ko me za ku yi a shirye muke da mu ɗau duk wata cutarwa da za ku yi. Amma dai mun san saƙon yana ishe muku kuma muna yanke muku hanzari. Amma fa akwai ranar ƙin dillanci, ba ma so ta kai ku ga wannan ranar. Da haka ki ji tsoron Allah, 'yan kwamen ma kaɗai sun ishe ki. Wallahi maganganun da ake faɗa miki ban jin daɗin su. Mu masu ƙoƙarin so ne mutum ya shiryu, ki bar wannan abu. Amma sai da abin da zai baka mamaki, ga shi nan bidiyo ta rataye carbi ta sa waƙar faira wai ita 'yar faira ce. Wato wannan abin yana bani mamaki, wai meye dalilin da yasa za ga irin masu laifuffukan nan suke son wato maƙalewa da ɗariƙa ko faira. Wato a can ne za ka ci karenka babu babbaka, ba wanda zai ce ma ka bari. Za ku gane mu ne masu ƙaunarku, masu faɗa muku gaskiya. Da haka ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Shekarunki suna tafiya. Ki sani cewa wallahi kina daga cikin waɗanda muke miki nasiha da harshe mai laushi, ba don komai ba saboda mun ga cewa lalle a yanayin shekarunki tsufa zo miki, amma rashin tarbiyya yana bayyana, wanda yaɗa abubuwanki na tsiraici a social media in ma da mijinki, wannan duka ba addini ba ne. To amma tun da kin daina fitowa da mijinki, dama haka muke so, saƙo ya yi ko iya haka wallahi alhamdulillah. Da haka ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Ga dai rashin lafiya kala kala tana kama 'yan fim da mutuwa ta fuji'a. Muna yanke miki hanzari ne, ki ji tsoron Allah kafin mutuwa ta zo, ba sallama take ba. Amma wannan zagin kin san ba zai sa a daina ba, domin kafin ke an yi wanda ya fi naki. Kawai ki ji tsoron Allah ki tuba. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan nasiha ce kai tsaye zuwa ga Rara da matarsa Humaira. Ku tuna cewa ku musulmai ne, Allah bai bar mu kara zuba ba, an turo mana Annabi Muhammadu ya gabatar da wannan shari'a ta Allah. Don haka dole ne mu bi wannan tsari na Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Annabi ya karanta. Da haka addini shi ba ra'ayi ba ne. Wato ka tuna cewa a matsayinka na miji Rara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Annabi ya ce dukkaninku masu kiwo ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku. Da haka shi yasa ma wato Annabi ya fara da al-imamu ra'i. Shugaba mai kiwo ne kuma za a tambaye shi akan kiwon al'umma da aka ba shi. Sannan aka kawo mai ar-rajul ra'i. Haka magidanci kai mai kiwo ne, wallahi labudda an yus'al yawmal qiyama. Abin da yasa nake ma wannan nasiha shine sanadiyan auren fim ko wacce ta saba bayyana a social media, hakan ya sa wa matanka gira, kishi, su ma suke bayyana ko suke so su dinga yin bidiyo da kai a gansu su ma a duniya. Wato ka gane illar da muke ta nuna muku kenan. Da ba wanda ya salla Allah matanka, matanka naka ne, mallakinka ne, amma sakamakon wato ainihin kana fitowa bidiyo da wata wacce ka aura 'yar fina-finai ita Humaira, shi sa ta ga ba za ta iya daina wannan harka ta social media ana ganin ta ba, shi sa su ma matanka suka koyi wannan ɗabi'a. Yanzu wannan gaba aka samu ko ku baya aka ci. Ta yi bidiyo take cewa a taya ta wai godiya abin da ya kasance rayuwar aure ya zamto abubuwa sirri tsakanin ku miji da mata, amma sai ka rasa in sun faɗa a social media wani saƙo suke isarwa. Sai dai kawai su sa mata marasa wadatar zuciya wanda mazajensu ba sa musu irin wani abu su ɗaga musu hankali su ce su ma mazajensu sun ga musu irin wani abu. Ta ce ya ba ta automatic ticket cewa duk sanda take buƙatar tafiya umara kawai za ta tafi ne. Ta sa sharaɗi ita ko sau uku take zuwa a shekara ko sau kaza. Wato abin da nake so, gaɓar da nake so ku gane a matsayin ku na musulmi, Rara da Aisha Humaira. Wato mace ta ebi gari kawai ta yi tafiya Wannan ba tsarin addinin musulunci ba ne, ko da ibada za ki je hajji ko umara, dole sai akwai muharraminki. Idan aka ce muharrami shine tun daga wato ko ainihin miji, uba, ƙani, yaya, a taƙaice duk wanda wato babu aure a tsakaninku, jininki kenan, wannan shine muharrami a taƙaice. Da haka dole sai an samu tafiya ta zamto akwai ɗaya daga cikin waɗannan. Idan babu, haramun ne ko umara ce ki tafi ko hajji. Amma cewa miji ya ba da dama, a yi amfani da wannan damar, haƙƙin Allah yana gaba da haƙƙin miji. Kuma la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Saɓan Allah ne ko shi ya ce ki tafi a addini bai kamata ku tafi ba. Tafiyar ki hakan da kuma umarnin da ya ce ya baki kawai duk sanda kika so ki tafi umara, wannan ba gwaninta ba ce, ba soyayya ba ce, face jahilci ne, kuna ba ku san addinin musulunci ba ne. Da haka yanzu za mu yanke muku hanzari mu biya muku wannan. Ka ji tsoron Allah da kuɗin waƙa, kuɗin haram, in an biya an yi umara ko hajji, wallahi babu lada. Gwanda ki tafi Dubai, ki je ki yawon shaƙatawa da mijinki ko da wani muharraminki, shi ya fi miki alkhairi da ki tafi wannan umarar. Kun mai da umara ko ibada kamar al'ada, kun mai da abun al'ada, wani na saba zuwa so kaza. Haba dan Allah musulmi, wani irin addini kuke? ‘Yan bid'a suna ɓata muku tunani. Don haka ku tsaya ku ji da dukkanin masu irin wannan ɗabi'a. Wato a addininmu na musulunci ba a bar mu kara zuba ba, ku tsaya ku ji. La yajuzu lil muslimata, baya halatta ga mace musulma, in dai ke musulma ce, la yajuzu lil muslima, baya halatta ga mace musulma, ku ji sharɗin lil muslima, ga wacce take musulma, an ta ta'ammara biduna mahrami, ta je ta tafi aikin umara ko hajji ko wata tafiya ma kowace iriya ce ba tare da wato ainihin muharraminta ba. Mun yi bayani akan abin da ake nufi da wato ainihin mahram. Mahramin shine wato ainihin wanda duk babu aure a tsakaninku, shine kamar yaya, ƙani, mahaifi da dai sauransu. Menene dalili? Annabi sallallahu alaihi wasallam qal, ga maganar farin jakada Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine raba gaddama. Duk wani malami da zai baka fatawa bayan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa la tusafiru mar'atu, mace kada ta soma yin tafiya illa ma'azi mahramin, sai in a tare da ita ma'azi mahramin akwai wani wanda yake muharraminta ne. Mun yi bayanin muharrami. To don haka fitowarki ki bayyana cewa kawai duk sanda kike so mijinki ya baki wannan damar abin godiya ne, to zai zamto muku abun kaico ranar alkiyama da cizon yatsa. Wato addini ba yadda kake so ake yin sa ba, yadda Allah yake so ne. Da haka mun yanke muku hanzari, ba ku da uzuri a wajen Allah. Amma duk mijin da zai ba matarsa dama wai duk sanda take so ta fita, wannan wato ko ainihin yana cikin abin da ake cewa jahiliya. Da haka kuma sai mutum Allah ya tambaye shi ranar alkiyama. Haramun ne mace ta fita ko hajji ko umara ta tafi babu muharraminta. Wallahi wannan abin ba komai ne ke kawo shi a ƙasar Hausa ba sai jahilci da ruɓaɓɓun malaman bid'a. Da haka ku ji tsoron Allah. Yawan bayyana ku a social media zai kashe muku aure. Saboda daga lokacin da aka ce yau kina ba da labarin ya baki damar tafiya umara fita ko da yaushe, to a nan gaba in kuka samu misunderstanding, don harshe da haƙuri ana saɓawa, wannan social media za ta zamto wato ainihin farkon wajen da zai fara rabar alaƙar ku ta aure. In kin zo kin kawo ƙara social media, me zai amfane ki? Kullum burinsu irin waɗannan wai su al'umma su yarda da su, su gamsar da al'umma. Wallahi ku ji tsoron Allah, haramun ne, haramun ne. Inda ku yau za ki tafi umara ɗin nan ko hajji kina ganin ibada ce, wanda ba ma ɗanɗanon ibadan, inda za a turke ku a ce ku kawo sharɗan umara ba ku sani ba, ku kawo sharɗan hajji ba ku sani ba, amma kuma da abin al'ada kawai na saba wai dukkan za sai na je duk shekara, wai sharaɗin da aka sa a aure kenan. Da bakin ta fa take faɗa ta sa mai wannan sharaɗin cewa in za a hana ta komai za ta hannu, amma banda zuwa umara. Wa ya ce miki dole ce? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To rashin fahimta addini da jahilcin ta yasa ta ce ai ita ko da an hana ta ma'a ko za ana ta komai ka a hana ta zuwa umara ta saba. Ba sabo ake wa ibada ba. Yin yadda Allah yake so kamar yadda Annabi ya karanta. Da haka duk umara da aka yi ko hajji Da kuɗin haram ba ta karɓu ba. Ka yi aikin banza, za a tashi ka ranar alƙiyama haba'an mansura. Wannan gaskiya ce muke gaya muku. Da haka Rara, ka sani za ka gurɓata tarbiyyar sauran matayenka, kana fito da su social media sakamakon sun ga kana fito da wata da ita Aisha Humaira da ka aura. Da haka wallahi fitina ce ka auri macen da take bayyana a social media. Wani kuma mijin za a gani fa matan ba ta social media ba ce, shine zai mai da ita social media. Annabi ya ce duk mara kishin matarsa ba zai shiga aljanna ba. Kamshinta ma ba zai ji ba. Yau matarka ta sa hoda, ta sa biriziya mai ƙoƙo, ta ɗago mamanta, ta sa jambaki, ta sa burbaɗa kumatu, dangwale goshi, zar, jagira, maskara, ta sa kuma tana wa al'umma fari a idon duniya. Wani sai ya tsaya ya kalli shaf ɗin jikinta gabaki ɗaya, ka rasa wani saƙo take isarwa. Wannan babu dabba balami rago kamar wanda zai bar matarsa tana social media tana bayyana, kuma ya ce wai yana kishin matarsa. Hotunanta kowa yana da shi, bidiyonta kowa yana da shi. Wallahi babu komai a cikin wannan face jahiliya ce tsantsa a irin ƙasashen mu na Hausa. Da haka malamai, ku ji tsoron Allah, ku dinga gaya wa'innan lalatattun gaskiya. Su gani suke kama akan daidai suke. To dole mu gaya muku gaskiya. Ko hijabi mace za ta sa ko niƙabi za ta sa bai halatta ba, ballantana babu hijabi babu niƙabi. Duk wannan ba hijabai ba ne suke sawa, kawai ɗan murfi ne, ɗan mayafi ne suke yafawa, ba haka hijabi yake ba. Kana ganin tudun ƙirjin mace, kana ganin idanuwanta da fuskarta, komai kana gani. Wallahi ku ji tsoron Allah. Hatta hannu da yake fitowa sai an yi ƙunshi su ɗaga suna ta wani iya yi. Yau ga ni a ɗakin mijina, yau mun yi kaza da mijina. Wallahi wannan abubuwan gaba ɗaya jahiliya ce. Za ku ji tsoron Allah.